الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya mana baiwa ya haɗa mu da falalansa cikin wannan ɗaki domin gudanar da sallar Juma'a. Allah ta'ala ya sanya mu dace, Allah ya sanya ta zama sanadiyan ɗaukaka a gare mu da samun gafara da dacewa da yardan Allah maɗaukin sarki da samun shiga aljanna. Abinda hudba za ta yi tattauna shine abinda ake ce husnul khulq, kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Ya zama cewa mutum a matsayinsa na musulmi ya sifatu da kyawawan halaye, wanda duk wanda ya mu'amala da shi zai ji daɗin cewa ya yi mu'amala da mutumin kirki. Kuma in ma ba musulmi ba ne ba, lallai za ka bar shi da tunani mai yawa na cewa lallai wannan mu'amalar da kai masa mu'amala ce kyakkyawa wacce yake yana sha'awar irin wannan mu'amala, in ma Allah ya mai rabo har ya zama sanadiyansa na musulunta. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama a matsayinsa na wanda ya fi kowa kyawawan ɗabi'u ya yi tasiri matuƙa ga sahabbansa wajen ƙara kyautata ɗabi'unsu da halayensu. Ɗabi'un ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tasiri matuƙa ga waɗanda yake ba musulmi ba, waɗanda yake ma bayan rashin musulunci ma masu adawa ne, matuƙan adawa gare shi sallallahu alaihi wasallama, wannan ya sanya sun musulunta. To irin wannan ɗabi'u da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, sa'an nan ya ɗabbaƙa, ba kawai so ake zama cewa an ba da labarin su ba ne ba, ana so ya zama cewa musulmi ya ɗebi rabon shi na irin waɗannan ɗabi'u. Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kyakkyawan ɗabi'u, kuma ya karantar da sahabbai wannan ɗabi'u, kuma ya tabbatar da cewa mafi nauyin al'amari a cikin mizani shine kyawawan ɗabi'u. Kuma daga cikin musulmai duk wanda kake so ka same shi a matsayin cikakken mumini, to sai ya zama cewa ɗabi'unsa sun kyautata. Saboda haka ba daidai ba ne ya zama cewa kana musulmi wani mu'amala da kai, musamman wanda ba musulmi ba, ya zama cewa a sanadiyar wannan mu'amalan ka ƙara kore shi daga musulunci. Saboda babu abin da ya gani na gaskiya ko na amana ko na menene wanda yake zai kwaraitar da shi daga musulunci. Wanda yake wannan shine halayen mafi yawa daga cikinmu a yanzu, wanda shine dalilin da ya sanya ya zama cewa abokan zamanmu suka zama abokan adawa gare mu, ba wai masu sassauta ba ko kuma masu jin cewa suna da wasu masu karantar da su wasu ɗabi'un wanda yake ba su da su. Don haka akwai buƙatar ya zama cewa rayuwarmu ta canza, mun kyautata ɗabi'unmu, sa'an nan ya zama cewa abin koyi mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ya kyautata ɗabi'unmu, Allah ya nisanta da mu daga miyagun ɗabi'u, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu dace, ya sa sakamakon mu ya zama shiga aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.